Ta masu sauraro, Muhibba ce ta zo muku da ci gaban littafin Kyawu Na Jarabta Ta, episode 33. Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji murya can ƙasa grandma ta ce, "Asad, mahaifinka ne, ka ɗauko Du'a ku taho, ka zo ka ga komi. He has been calling your name ba kai da matarka. Kai sauri ka zo." Grandma ta katse wayan, a hankali ya kalli Du'a da ke bacci, ga idanunta har yanzu a kumbure, ba su wani dawo normal ba. Yanzu za mu ci gaba. Kada ku manta, masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV. Hannun shi ya kai a hankali ya taɓa wuyanta, jikinta ma da ɗan zafi kaɗan. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan a hankali ya kai hannun shi ya taɓa fuskanta kafin ya yi bending head nashi kamar zai yi mata kiss, kawai dai sai mata peck. Murya can ƙasa ya ce, "Oh little baby." A hankali ta buɗe idanunta. Sauka yi daga kan gada, sannan ya ɗauke ta cak yayi da ita tare da musu wanka. Duk da ta ƙi kallon shi, sannan suka yi alwala, ta ɗauro towel. Yana tsaye gefenta ya ce, "Wait, let me see." A hankali ta ɗaga ƙafanta, ta ɗan yi tafiya kaɗan tana yatsuna fuska. Baya mata zafi kamar dai jiya, but still dai da zafin. Ɗan iska ya ɗan furzar, sannan kawai ya ɗauke ta. Murya can ƙasa ya ce, "I'm sorry baby na, kin ji ko?" Ɗakin ta ya kai ta, ya ajiye ta a cikin closet, ya ciro wani haɗaɗɗen atamfa maroon colour ne da gyalen shi ya ajiye mata. Ya ce, "Oya, get ready, za mu je gida, kin ji?" Da sauri ta kalle shi ta ce, "Gida kuma? Wajen grandma? A nan zan kwana yau ya Asad, kaji?" Wata 'yan shegiyan harara ya saka mata, sannan ya juya ya fita daga ɗakin abin shi. Wani kalan daɗi ta ji kamar ya mata kyauta. Da sauri ta shiga shiryawa, ta ma miƙe tsaye a hankali tana ɗan takawa kaɗan kaɗan tana dafa bango. Ta je gaban mirror ta sa kwalli, red lipstick ne ta ɗauka ta shafa, sannan ta sa brush ta yi brushing ɗin gashinta kafin ta yi packing. Sannan ta dawo tana dafa bango tana ɗan cije lips ɗinta, sannan ta yi ƙasa hijabi ta zira ta yi a sallan azahar da kuma la'asar. Tana idarwa ta tashi zaune da ƙyar. Daidai lokacin shi kuma ya shigo closet ɗin, yana wani fari yana wanda ya mai bala'in kyau. Sannan shi ma ya sanya wani yadi fari wanda ya mai bala'in kyau. An mai ɗinkin jamfa, ya yi wani irin kyau, yana ƙamshi. Tsayawa yana kallon ta a hankali ya ce, "Ɗan kwallin fa?" Ganin ta yi packing gashinta ba ta yi ɗauri ba, yatsuna fuska ta yi tare da turo masa baki, ba ta ce mishi komi ba. Ƙarasowa inda take yi zaune, ya ɗau ɗan kwalin da ya gani a ƙasa, ya buɗe ya gyara mata, sannan ya ɗauka ya ɗaura mata. Normal ɗauri ya mata kamar wata 'yar ƙauye. Turo baki ta a hankali tare da lanƙwashe mai wuya. A hankali ya ce, "What? Oh, what now?" Murya can ƙasa, can ciki idanunta sun cika da ƙwalla sosai, ta ce, "Ni ban san wannan fa bai yi kyau ba ya duba ka gani fa." Ɗaure fuska yayi tare da warware ɗaurin, sannan ya sake gyara ɗan kwalin. Ya mata wani mahaukacin ɗauri. That is the best he can. Sake maƙe mai kafaɗa ta yi ba tare da ta kalle shi ba. Ta ce, "Ni ba na son wannan fa." Hararanta ya ce, "Ke, tashi mu tafi mana." Maƙe masa kafaɗa ta yi ta sake yi. A hankali yake kallon ta. Kai kana ganin kallon da yake mata ka san kallon so ne, kamar zai kashe shi. Sannan ya kai hannun shi ya warware ɗan kwalin ya ajiye, sannan ya ɗauki gyalen ya ɗaura a kanta, ya jawo shi gaba sosai ya rufe har kwantaccen gashin goshinta. Ya murkiɗa da ita tsaye, ya gyara mata gyalen, ya rurrufe mata jikinta da ƙirjinta tas da kuma bayanta, sannan ya zo ya ɗauke ta. Maƙe mai kafaɗa ta sake yi ta ce, "Ni fa dai kaina zan yi tafiyar, kar grandma ta gani." A hankali ya ce, "Okay, let's go ko?" A hankali take tafiya kaɗan kaɗan. Ɗan murmushi ya yi, sannan kawai ya taho. Ji ta kawai ya ɗauke ta da sauri. Ta kalle shi, hararan ta yana saka glasses a idanun shi da hannu ɗaya, sannan ya dawo ya wuce ya fita da ita daga gida. Ya buɗe motar shi ya sa ta a gaba, sannan ya rufe ya koma gaba. Shi ma ya tada motar ya ja aka buɗe masa gate ɗin ya fita daga gidan. Gudu sosai yake yi, sosai yake yi, bini bini yana satan kallon yadda take kallon shi, yadda take kallon shi, idanunta har ya ɗan kumbura. Dan biting ɗin lips ɗin shi yayi, sai kuma ya yatsuna fuska ya ci gaba da tuƙin abin shi. Sun yi tafiya mai nisa sosai, sannan ta ga sun shigo anguwansu. Ga mamakin shi, murna ya ga ta wani fara tana murmushi sosai kamar an mata kyauta da aljanna saboda tsabar murmushin da take yi. Tana wani kallon gidansu. Gani dai ya wuce da sauri. "Ah, ya Asad, gagi."
Wani irin danna horn da ya yi a gaban gate ɗin gidansu, beep, ya sa ta yi shiru, ta kasa ƙarasa magana. Buɗe musu gate ɗin aka ya shiga da motar nashi cikin gida. Har gaban flat ɗinsu ya kai mota, sannan ya kashe ya buɗe. A hankali ya fito ya zagayo side ɗinta. Buɗe mata ƙofan yayi yana kallon ta ta cikin glass ɗin. Ya yi shiru. Turo baki ta yi, ta yi wani raurau da idanu, ta yi wani raurau da idanunta za ta fara kuka. Yana kallon ta a hankali ya ce, "What, huh?" Murya can ƙasa ta ce, "Grandma fa." Hararanta ya ce, "Sako ko kuma na ɗauko ki da kaina." A hankali ta sako da ƙafafunta ta fito. Yana kallon fuskanta yadda take ɗan yatsuna fuska. Hannunta ya kama ya riƙe, sannan a hankali ya ce, "Sorry, walk slowly, kin ji?" Gyaɗa mai kai ta yi, sannan suka shiga ciki. Da ƙyar take tafiya wallahi. Ganin babu kowa a falon ya sa suna kaiwa stairs kawai ya ɗauke ta. Sai da suka kai last staircase ɗin sannan ya sauke ta. Yana kallon Rahima da ta fito daga ɗakin Ammi, idanunta sun yi jajir. Da wani irin sauri ya yi ɗakin ba tare da ya ma tambayi Rahima komi ba. Ya buɗe ƙofan ya shiga. Ammi ya gani akan gado, ga kuma grandma a gefenta, sai Mariya da Anisa idanunsu ya yi ja, ga kuma doctor dad na mata allura a hannu. Da wani irin sauri ya gaban gadon, hannunta ya kama da sauri ya ce, "Ammi, Ammi." A hankali doctor ya ce, "Don't worry, she is fine, okay? Ganin mahaifinka ba lafiya yasa ganin mahaifinka ba lafiya ne yasa ita ma ta fara ganin jiri. Ni na mata alluran bacci. Ta farka daga bacci, idan ta farka daga bacci, she will be fine." A hankali grandma ta kama hannun shi, da sauri ya kalle ta. Murya can ƙasa ta ce, "Amminka is fine, kaji? Don't worry. Asad, je ka. Du'a, ka je ka duba mahaifinka a ɗakin shi." Ta yi magana tana kallon Du'a da ta tsaya a hankali ta jingina da bango tana kallon Ammi da idanunta ke a kulle. A hankali ya juya, sai da ya zo daidai ƙofa sannan ya sa hannun shi ya kama na Du'a. Bai ma iya ce mata komai ba ya fito tare. Suna tafiya a hankali, doctor na biye da su. Sai da suka kai ɗakin Daddy, a hankali ya sa hannun shi ya buɗe ƙofar ɗakin Dad ɗin. Cak ya tsaya a wajen riƙe da hannun Du'a yana kallon mahaifin nashi. Dad na kwance kan gado, an sa masa pajamas ɗin shi a jiki, idanunsu sun yi jajir, jijiyoyin kanshi duka sun fito. Idan ka gan shi zaka ɗauka ya kai one month fa yana ciwo ne, saboda yanda ya yi looking, idanun shi kulle, hawaye na zubo masa ta gefen idanu. Cikin wata kalan murya irin na sick person ɗin nan ya fara magana, "Sharif, a kira min ɗana Asad da matar shi. I want to speak to my son forgiveness kafin na bar, I want to seek for my son forgiveness kafin na bar duniyar nan. I have hurt Asad a lot. I have hurt him too much to the extent. Dan yaron nan yana da zuciya biyayya ne shi yasa." Sharif a hankali, Sharif da ke riƙe da hannun shi ya ce, "Dad, Dad, Asad ya zo fa." Cikin wata kalan murya kamar wanda zai kuka ya ce, "Da shi da matan nashi?" Gyaɗa masa kai Sharif yayi, jikin shi duk yayi sanyi saboda yanda ya tuna da mutuwar iyayen shi. Ya ce, "Yes, Dad." A hankali ya ce, "Kira min su, kaji?" Ɗago kai Sharif ya kalli Asad a hankali. Asad ya sa hannun shi ya zare glasses ɗin da ke idanun shi. An ce tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah ko? Asad na son mahaifin shi, kawai dai he hate halin shi ne sosai, and ganin shi in this situation ma ya sa jikin shi yayi sanyi. Gently ya ɗaga kafan shi yana riƙe da hannun Du'a da har ta fara kuka. Suka kai gaban gadon. Zama ya a hankali a bakin gadon, Du'a ma ta zauna. Murya can ƙasa Asad ya ce, "Dad, I am here. Open your eyes." Wani irin fashewa da kuka Dad yayi. Everything looks damn real. Da idan baka san duk ƙarya bace ba, kuka zaka ma Dad ɗin ma. A hankali ya ɗaga hannayen shi duka biyu zai kama hannayensu. Hannu Asad ya fara riƙewa gamgam ya ce, "Asad ɗina, my son." Sannan daga nan ya kai ɗayan hannun nashi saitin ƙirjin Du'a da sunan zai kama hannun shi. Tana ita ma ta kama hannun nashi tana share hawayen fuskanta. Saura ƙiris ya ɗora hannun nashi kan ƙirjinta, Asad ya tare. A hankali ya haɗe hannayen shi biyu ya riƙe, sannan ya juya ya kalli doctor ya ce, "What is wrong with Dad, doctor?" Cike da damuwa ya ce, "Partially stroke. Ana sha'anin bikin ku. I wanted to admit him, amma kuma ya ƙi, wai shi auren ɗan shi ake yi. Shine fa yanzu tun daga kan kwankwason shi na left har kan kafaɗan shi ba sa aiki. Banda haka yana da serious damuwa ma. Kuma I advise you all to keep him happy. In ba haka ba we can all lose him. But yanzu na bashi magani, na mai allura, zai samu sauƙi. Ka san mai hypertension fa, Patron to all of this. Please, I repeat, you should keep him happy, okay? Ko me yake so a dinga masa, ko kaɗan kar ya experiencing wani ɓacin rai, please. A hankali Asad ya ce, "Me yasa baya iya buɗe idanun shi ne?" A hankali doctor ya ce, "Saboda ciwon kan nashi ne, is serious one da yake ji, but yanzu zan je hospital na ɗauko mishi maganin da ya kamata ya sha. Let me go ko?" Ya ɗauka key ɗinsa, sannan ya zo kusa da Dad ya ce, "Bari na je na dawo sir." Gyaɗa mai kai Dad ya yi da ƙyar. Doctor ya wuce ya fita. Sosai da ake kuka tana kallon Dad ɗin. Ya bala'in ba ta tausayi. Ta tsani ta ga wani bai da lafiya. Hannun shi Asad ya kankame, ya furzar da iska a hankali yana kallon mahaifin nashi. A hankali Dad ya ce, "Asad, ina Sharif ne?" Ya yi magana kamar wanda zai yi kuka. Da sauri Asad ya ƙara riƙe mai hannu. Sharif shi ma ya zo. Da sauri ya ɗora hannun nashi kan na Asad, suka riƙe shi tare. Murya can ƙasa Dad ya ce, "Ku yafe ni, my boys, you two are my life." A hankali Asad ya ce, "Dad, stop talking. Aha, you need to rest, please stop." Girgiza mai kai yayi ya ce, "Listen to me, both of you. Ina son na aike ku office ɗina. Akwai wani safe a ƙarƙashin kujerar da nake zama a kai, so it's right here. Asad, your name is the code da zai buɗe muku wannan safe ɗin. Sharif, ka san inda key na yake na office ko? Ku ɗauko komi na safe ɗin, ku ɗauko komi na cikin safe ɗin nan ku kawo min shi. It's very important to me, kun ji?" A hankali Sharif ya saki hannun nashi, ya sauke closet ɗin. Dad ya shiga ya fito da key ɗin shi, sannan ya dawo ya ce, "Ga key ɗin nan, Dad." A hankali Dad ya cire hannun shi daga na Asad ya ce, "Ku tafi tare. Ba lallai a bar Sharif kaɗai ya shiga ba. Kai Asad, an san ka." Tashi a hankali, dan idan ka ga Dad za ka ɗauka wasiya ma yake basu, kamar wanda zai mutu. Wucewa Asad yayi ya fita da sauri, Sharif yana bin shi a baya. Suka bar Du'a da ta ɗaura duka hannayenta ita kuma akan fuskanta tana kuka sosai. Kada ku manta, masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe ga alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV. A hankali Dad ya buɗe idanun shi ɗaya kaɗan, jin sun fita ya kalli ƙofan. Ganin ƙofa a rufe ya sa ya kalli Du'a. Ganin yadda take kuka, ta ɗaura hannunta akan fuskanta, jikinta na wani shaking saboda kukan da take yi. Hakan ya sa bobs ɗinta na wani irin shaking na musamman. Gyalen da ta yafa wani kalan ƙut. Daddy ya haɗiye wani miyau ya haɗiye, sannan ya miƙa hannun shi, tashi ɗaya kawai ya ɗora a kan bobs ɗinta ya riƙe da kyau.
Mugun tausayin saboda yanda yanayin shi yake, duk wani mai imani in ya gan shi
Ya wani kece da kuka ya ce, "Du'a, my dearest daughter in sai ya tausaya masa. A hankali Du'a, ba tare da ta kawo komi a ranta ba, ta kai hannayenta duka biyun ta ɗaura kan hannun shi da ya riƙe mata ƙirji da shi, tana ƙoƙarin ɓamɓarewa. Cikin muryanta da ke rawa sosai ta ce, "Dad, gani nan, ga hannuna nan fa." Ta yi maganan tana fusge hannun nashi, duk da ya ƙi cirewa. Ganin haka ya sa wani irin nishi ya fara wani irin cafke nononta gamgam tsamtsam ya riƙe mata shi ba kamar ba ma ya ji maganan da take masa. Cikin gushewan hankali ya ce, "Du'a, saurare ni ki ji, wasiya zan bar miki." Gyaɗa mai kai tai tana ture hannun shi, amma ya ƙi turuwan. Ita kuwa sai ta saki kuka kawai. Ganin sosai take yin kuka, tana so kuma ta fusge hannun shi, ya sa ya wani fara irin tari. Tarin da ya fara ya sa ta da sauri ta sauka daga kan gadon. Ta ma ruɗe tana tura hannun nashi, tana son ta je ta kira mutane, amma ya ƙi bari. A ruɗe ta ce, "Dad, sake ni mana na kirawo Ammi." Da wani irin sauri ya yunƙuro kamar wani wanda ake tura shi ɗin nan, yana kawowa yana fusgewa wuyan shi. Kawai sai ya fisgo da afu, sai ƙirjin shi ta faɗo. Kafin ta ma yi wani yunƙurin tashi, ya wani irin ƙanƙame ta a ƙirjin shi yana nishi, sannan sama sama yana shafa mata baya da hannu ɗaya kafin ya yi placing hannu ɗayan nasa akan ass ɗin shi. Wani irin nishi yayi, wani irin nishi yayi, yayi salati kamar wanda mala'ikun mutuwa suka zo masa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asad, ka sha daɗi. Wayyo Allah na, zan mutu, sun zo." Wani kalan tsoro da Du'a ta ji ya sa ta kurma ihu, ta kwaɗa shi iya ƙarfinta kuwa. Ganin ya ƙi sakinta, ya ƙanƙame ta, gashi kamar ma baya hayyacin shi ne, ya sa ta sake yin wani ihu, "Ammi, grandma, Ammi!" Haka ta ringa ƙwala musu kira. Da wani mugun sauri Dad ya sake ta, ta tashi da saurinta ita kuma. Daidai lokacin grandma ta buɗe ƙofa ta shigo da sauri tana kallon Du'a da har gyalenta ya cire ya faɗi a ƙasa. Ta ce, "Lafiya, Dad?" Du'a ta nuna mata Dad da ke abu kamar wanda zai shura.
Yana sakin salati har lokacin. Da wani sauri grandma ta zo wajensa ta ce masa, "Ina su Sa'ad ɗin ne?" A hankali ya ce ya aike su office ɗin shi. A hankali grandma ta ce, "Wuce ki je falo, bari na kira su Asad ɗin a waya." Gyaɗa mata kai ta yi tana tafiya a hankali. Ta zo ta gefen ta za ta wuce, jiri ta ji, da sauri ta yi baya. Hakan ya sa grandma ta riƙe mata hannu da sauri. Jin jikin nata zafi yasa ta ce, "Subhanallahi, are you sick, Du'a? Ina zuwa." Ta yi maganan tana riƙe ta da kyau, sannan kuma ta yi dialing number ɗin Asad. Yana ɗauka ta ce, "Asad, ku dawo gida now now." Ta katse wayan, sannan ta kwala masu Rahima kira. Ji Dad yayi kamar ya tashi ya soka ma grandma wuka a ciki. Shigowa suka yi, sannan ya ce, "Rahima, ku zauna a nan kafin su Asad su dawo. Bari na koma wajen amminku. Du'a ma ba ta da lafiya. Ku dinga tofa ma babanku Suratul Ikhlas, kun ji?" Har ɗakin su Rahima ta kai ta, sannan a hankali ta zaunar da ita akan gado, ta shafa fuskarta tana kallon ta cike da tausayi. Ta ce, "Kin cika kuka, Du'a. Don't worry, Dad will be fine. Don haka ki daina wannan kuka. Ga kike ma ba lafiya ba, kuma ki cika yawan kuka. Kwanta ki huta mana. Tafiyan da kike yi ma will make your pain worse. Just relax." Murya can ƙasa ta ce, "Grandma, ni gidanmu zan je na kwanta a ɗakina." Buɗe idanu grandma ta ce, "Babu ruwana da mijinki fa. Ga gidanku nan yanzu. Bari na koma wajen Ammi. An jima idan Asad ɗin ya zo kika tambaye shi ya barki, sai mu je gidan nawa. Na ma gasa ki na baki wasu magunguna." A hankali ta gyaɗa mai grandma kai, ta wuce ta fita daga ɗakin. Turo baki dai ta tashi a hankali tana tafiya da ƙyar kamar dole ta fice daga ɗakin. Sauka ƙasa ta yi ta fita daga gate ɗin, sannan ta shiga gidansu. Ba ma ta tsaya neman su Razika ba, ɗakin ta ta wuce. Magrib ta yi, sannan ta zauna a bakin gado da ƙyar tana jin wani kalan zazzaɓi. Ta gaji da abin da Asad ke mata ɗin nan fa. Allah sa ma kar ya san ta zo nan, bari ballantana ya biyo ta. Ana kiran isha'i ta yi, sannan ta tashi ta hau kan gado. Muryar grandma ta ji a gaban ɗakinta, sannan ta buɗe ƙofan a hankali. Haɗa ido suka yi, ta ce, "Shine kika zo nan ko? Kya gamu da mijinki ai." Grandma ta yi maganan tana shigowa cikin ɗakinta. Sai ga su Razika sun shigo da wani buhun ruwa a haka, da wani bahon ruwa haka na magani. A bayi grandma ta sa suka ajiye, sannan suka fita daga ɗakin. Suna satan kallon Du'a da suka ga idanunta sun kumbura sintim. Grandma ta ce, "Bari a kawo miki kunu ki sha, sai mu je bayi." Kunun aka kawo mata, aiko ta sha sosai dan yayi daɗi. Tana gama sha grandma ta kai ta bayi, wani lafiyayyen gashi ta mata. Sai da ta yi kuka, amma dai tana gama mata wani irin daɗi ta ji ita da kanta a cikin jikinta. Grandma ta bar ta a nan, ta ce ta yi wanka. Wanka ta yi da ruwan zafi, sannan ta fito. Wani tsohon rigan baccinta black ta ɗauka ta saka, sannan ta hau kan gado a hankali ta kwanta. Sai wajen ƙarfe 1 na dare sannan suka samu Dad ya yi bacci, yana riƙe da hannun Asad da kuma Sharif, dan ya ce kar wanda ya tafi ya bar shi. Ya yi alƙawarin ba zai ƙara bari Asad ya kwana da ita ba. A hankali Asad ya zama hannun shi ya miƙe tsaye cike da damuwa, sannan ya juya ya fice daga ɗakin. Sharif na bin shi da kallo ba tare da ya ce mishi komai ba. Flat ɗinsa ya tafi, ya shiga ɗakin shi da ke gyare tsaf-tsaf. Bayi ya shiga ya yi wanka, sannan ya fito ya buɗe wardrobe ɗin shi ya saka pajamas, ya dawo ya kwanta akan gadon shi. A hankali yana kallon ceiling ɗin, tsaki ya ɗanyi, sannan ya gyara kwanciyar shi zuwa ɓangaren dama, ya sake yin shiru. Wani kalan mugun tsaki ya ja, ya juya yana facing left ɗin shi. Sai kawai ya tashi tare da jan fulo ɗaya ya kwanta a kai, ya wani jefar ƙasa ya furzar da iska. Damn it! Duk da inda ya kwanta ƙamshin da yake ji, kwanciyar ma ya ƙi mai daɗi. A hankali ya ɗauki wayan shi ya kalli time ɗin, ya ga 1:30. Tsaki ya ja kawai kuma bai kamata a ce ya tafi grandma in this middle of the night ba. Oh, ya zai yi ne? Ajiyar zuciya ya sauke, sannan a hankali ya kwanta. Ganin ina ai zai iya mutuwa yasa da sauri kamar wanda aka tsikare shi ya tashi. Sauka ya daga kan gadon, ya sa bedroom slippers ɗin shi ya fito da gudu-gudu yake sauka daga stairs ɗinsu. Ya buɗe ƙofa ya fita daga ɗakin, ya compound direct gate ɗinsu da aka kulle ya ja ya buɗe. Duk securities ɗin gidan na kallon shi ya fice abin shi. A gaban gate ɗin gidan su grandma ya tsaya. Wani mugun tsaki ya yi, sannan ya yi knocking ƙofar. Daga cikin security ya ce, "Waye?" A hankali ya ce, "It is Asad." Da sauri gateman ɗin ya leƙo, ganin shi ne ya sa ya buɗe masa gate ɗin. Asad ya shigo cike da girmamawa ya ce, "Sir, hope all is well."
Ko kallon shi Asad bai yi ba, ya wuce ciki. One thing is, ya san grandma dai bata cika kulle kofan falo ba. He just hope bata kulle din ba. Kawai sai ya nufi ɗakin kai tsaye. A hankali ya sa hannun shi kamar ɓarawo ya murza handle ɗin. Jin an buɗe ya sa har wani ajiyan zuciya ya sauke. Shigowa ya yi saɗaf saɗaf, ya maida ƙofan ya rufe a hankali without making any one single sound. Sannan ya yi steps da sauri a gaban ɗakin Du'a ya tsaya. A hankali ya sa hannun shi akan handle ɗin ya buɗe ƙofa. A hankali ya shige da sauri, ya maida ƙofan ya rufe tare da sa key ɗin ya kulle. Sannan ya kalli yadda ɗakin ya yi duhu, babu haske sosai sai ɗan hasken bedside lamp ɗin nan da yake a kunne, shi kuma dama very dim ne. Wani irin lumshe ido ya yi saboda ƙamshin da ya ji yana shaƙa a ɗakin. Sannan a hankali ya yi wajen gadon, yana kallon ta, yana salallaɓawa a hankali a hankali yake tafiya. Kada ku manta, masu sauraro, ku dinga danna mana subscribe da alamar ƙararrawa a tashar mu na Downline TV. A nan zan dakata da karanta muku wannan littafin. Mu haɗa episode 34. Ta kuma Hibbat, na gode.